وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
Na'am.
وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Saboda haka sai ka fita da mutane, amma ga mun tafi sai mu wata nasiha ko wa kana sai ya ce ya bani ko ya ne ya bani, ya ce ya ku ƴaƴana, in kun tashi shiga Masar, na yadda ku tafi, amma in kun tashi shiga cikin garin, la tadkhulu min babin wahidin, kada ku shiga ta ƙofa guda, domin babban birni akwai ƙofofi a da ko da ke ranar ana cuwa-cuwa. To wanda ƙofar da ai abin nan ganuwa ake yi babba, in aka yi ganuwa sai a kullar ƙofar suna, kullar ƙofar suna, kullar ƙofar suna, amma haka ne yanzu ba. Kamar babban birni akwai ƙofar maruta, akwai ƴan gada, ko akwai ƙofar doki. Babban birni akwai ƙofofi na shiga. Yace to ya ku ɗaya in kun tashi shiga cikin garin Masar, la tadkhulu min babin wahidin, kada ku shiga ta ƙofa guda. Wadkhulu ko li alla tusibukum al-ayn, domin kada masu kambu na ido su cutar da ku. Li alla tusibukum al-ayn, saboda kada masu kambu ido su cutar da ku. Akwai wani abu da ake kira sa kambu. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce al-aynu haqqun, ista'idu billahi min al-ayn. Kambu gaskiya ne, ku nemi tsarin Allah daga kambu. Menene kambu? Akwai wasu mutane Allah na sa su guba a ido, su ba sani ba. Idan suka ga wani abu ya ba su sha'awa, in suka kalle shi, in ba sun albarka, in ba sun yi addu'a Allah ya sa albarka akan abin ba, abin zai lalace. Da ka haɗe da su ko wajen magana ka da ka magana, kana haɗe da ɗaya daga cikin su, ɗaya daga cikin mutum na rawa. Annabi ce wannan abin gaskiya ne. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai in ka samu abin nan, akwai Annabi yana cewa al'ainu haqqun, wato kambu gaskiya ne. Idan ka samu Bukhari a juz'i na 10 shafi na 203 za ka ga magana. Akwai a cikin Muslim, abin nan inda ke magana kan babu tib da za ka gani. Haka nan akwai a cikin Ibn Majah hadisi na dubu uku da hadisi na 300, na 3508. Kuma akwai a cikin Sahihul Jami, wato shafi na 951. Kuma akwai a cikin abin nan Muslim, Kitabu Salam, babu tib wa ruqa, duk ina a ciki. Wato akwai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani sahabi wanda yake ina ɗaya daga cikin wanda suka fara shiga musulunci. In ba manta ba, Amir bin Rabi'a, in ba masu sunan shi ba. To ya je bakin kogi wata ran sai ya da wani kuma sahabi ɗan uwansa zai wanka. Ya kusa jikinsa, abin nan, yaro ne saurayi. To kyakkyawan yaro ne, fari sol. Shi Amir shi bai ma san ina da kamun ba. Sai ce ka ban taɓa ganin kyakkyawan yaro a duniya tun da nake irin wannan. Ka ga jikinsa. Kawai yaro sai a gani ta kama makyarkyata. Abin ya yi tsananta, ya tsananta, ya tsanani gaske, sai da ta kai bai iya ɗaga kansa. Aka ja faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru da wani. Ya ce to kuna tuhuma akwai wani wanda kuke tuhuma su da kambu tare da shi? Aka ce ga abin da Amir ya faɗi a kansa. Shi kuma Amir yana daga cikin waɗanda suka yaƙin Badar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tafi yaƙin Badar, duk abin da ya yi a dama ya yi a duniya sai ya shiga aljanna. Kuna tsammanin zai cutar da wani? Zai cutar da wani ba. Annabi sai aka kira shi, ya tambaye shi, ya ce ga kalmar da faɗi, sai ce igtasil lahu, kai masa wanka. Annabi sai ya faɗa, ya ce alama ya tura ahadukum akahu, akan me dan Ɗan uwan mutum zai kashe ɗan uwansa. Ya ce to igtasil lahu, maza ka masa wanka. Aka je aka ɗibo ruwa, ya wanke fuskarsa a cikin ruwa, ya wanke hannayensa a cikin ruwa, ya wanke damatarsa a cikin ruwa, ya wanke sawun ƙafarsa, yatsotsin ƙafarsa a cikin ruwa, ya tafi ya je ya wanke gabansa a cikin ruwa. Aka kawo wannan mutum na zaune, aka fara masa a kai, ya zuba ta baya sai ya miƙe kawai. Idan irin wannan ya faru haka ake, yana nan a cikin hadisi. Ya kamata a karanta da mutane musamman. To me mutum zai yi kuma don ko ne wannan ya kalle shi ba zai cutar da shi ba? Akwai addu'a da ake, ga shi nan za mu karanta. Me kake? A'a, mayu daban, maita sihiri ne. Mayu wannan kan masu maita kafirai ne. Don maita kafirai ai sihiri ne. Kaga wannan shi bai san ma da abin tare da shi ba. Wani irin guba Allah ke saya mutum a shi ma bai sani ba. Amma in mutum na karanta Falaki da Nasi, to ba zai same shi. Yana samun mutum da yake zaune haka ne, ba ruwan shi da addu'a. Da ai kaza tashi dole zan je nema shi. Bai ta baya. To sai ce, ya bani, ya ku ƴaƴana, la tadkhulu min babin wahid, kada ku shiga daga ƙofa guda, ta ƙofa guda, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga da ƙofofi daban-daban. Li'alla tusibakum al-ayn, domin kada masu guba a ido su cutar da ku sun gan ku. Li'annahum kanu utu jamalan, domin an ba su kyau, wa quwwatan, ga su kuma da ƙarfi, wa imtilaka kama, ga su kyakkyawa, duk dirarru ne. Wa kanu auladu rajulin wahid, dukkan su ƴaƴan mutum guda. Kaga sun shigo cikin gari to ga kuma tara kuma su 10, ga kuma da suke mai kambu ya kalle su, ba zai taɓa cutar da su. Ko? Shi ne yake shi wannan kambun ido ɗin nan, abin nan, wato wani irin guba ne wanda da mutum ya kalli mai shi, in ya kalli mutum, in ba ya yi addu'a ta alkhairi ba, zai cutar da shi. Wato wannan guba ɗin, abin da wani wata sumiya, wato ƙarfin guban ne, tanba'athu min ainil ayn, take tasowa daga ido mai kambu ɗin, fa tattasilu bil ma'yun, ko ta sadu da wanda aka kalle shi, fa ya halu, sai ya halaka, aw ya ko kuma ya lalace. Kal quwwati sumiya, kamar ƙarfin guba min al-af'i, na macizai. Kaga maciji sanda ya yi sara, cizo da yana ce haƙurinsa da dam ya shiga ciki. Ko? Wani ƙarfin da kunama tattasilu bil maldugh, wato dafin su yana saduwa da wanda suka ciza, sai ya sai halaka. Wa in kana bil ayn ghayr mahsusa, ko da yake ayn ba abu ne wanda yake ake shafa shi a gani ko ake ganin sa ba, ko ne ake shafa shi ba. Ko wa da'i ila hadhihi wasiya, wato abin da yasa yayi wannan wasiya dai min abihim, daga uban abin da uban sai wannan wasiya, ashafaqa, wato tausayi ne da ɗa da mahaifi. Annabi wa kai hadisi, a cikin hadisi annabi ya ce, اللهم إني أعوذ بك، اللهم إني أعوذ بكلمات الله التامة من كل نفس هامة وعين لامة. Wannan ita ce addu'a. Ko أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بكلمات الله التامة. Ina neman tsarin Allah da kalmomin Allah cikakku. Ina neman tsarin Ubangiji da kalmominsa cikakku. Me kenan? Alƙur'ani ɗungurungun, ka nemi tsari shi a wajen Allah. Ka nemi tsari da kalmomin Allah ya kare ka daga min kulli shaytanin, daga dukkan wani aljani. Wa hamma, da dukkan wata dabba mai cizo, mai sa dafi, mai cutarwa. Wa min kulli ainin lamma, kuma ina neman tsarin Allah daga kowane irin ido wanda yake mai dafi ciki. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine addu'ar da ake yi. Yana da kyau mu san wannan addu'a. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ko to sai ya ce da su, bayan ya ƙara wasiya ɗin, sai ya ce, wa ma ughni ankum min Allahi min shay. Wannan wasiya da nake muku Bai ban iya kare ku da komi daga wajen Ubangiji. Irin abin da Allah yake ya same ku zai same ku. Ko alaihi tawakkaltu, wato ni in al-hukmu illa lillah, wato hukunci ba na kowa wani Allah ne, wa da shi kadai. Alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, ko kuma dukkan wani mai dogara ya dogara da Allah ya bar kowa. In ka kama wani Alaji zai mutu ko kuma su fari dawo ku zai yi ce to yanzu dawo wajen ka nema, yanzu ka samu ya dawo wajen ku. In ka kama wani shugaban kasa na ɗauke shi ko wani zuwa na zai tafi, ka kama Allah kawai sai ka huta.